Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu Bulama Bukarti ya magantu kan cire Christopher Musa, shugaban sojojin tsaron Najeriya da a jiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire shi da sauran masu muƙami. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire Christopher Musa, shugaban tsaron sojojin Najeriya. Hakan ya biyo bayan wata ɓaraka da aka samu na yunƙurin juyin mulki da aka so yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda aka yi ƙulla-ƙulla amma asiri ya fita, wanda da tuni wani labarin ake yi ba wannan ba. Sai dai har yanzu daga fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba su fitar da cewar akan wannan yunƙurin ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire Christopher Musa ba. Sun ce dai gyararraki kawai za a yi domin inganta tsaron Najeriya. Wanda yanzu a wata shira da aka yi da Bulama Bukarti ya yi wani ƙarin haske a kan lamarin. Ga kuma shirar tasa da ya ƙarin haske game da lamarin, ku saurara.
Cire su kawai aka yi, ba kama su aka yi ba, mai yiwuwa a sakaci ne ko kuma dai wato tsoro wannan abu ya saka a nan shugabanni. Kuma kada mu manta cewa, Malam Zaharaddin, shugabannin Najeriya ba abin da yake tada musu hankali kamar abin da zai taɓa mulkin su. Kuma komai kankantar wannan abu, komai kankantar jita-jita, in dai shugabanni suka ji alamun juyin mulki, to sukan ɗauki irin wannan mataki na abin nan.
Amma ita fadar shugaban ƙasa bata bayyana maganar ma jita-jita na juyin mulki a sanarwar da ta fitar ba, kuma ma a baya ta kore, ta ce babu ma maganar ma yunkurin juyin mulkin nan.
Haka ne, ba ta faɗa ba a sanarwa, kuma dama ba ta faɗa ba, kuma gaskiya ne ta kore. Sai dai na san kukan gudisiyar kun yi wannan labari, kuma shi yasa nake ta maimaita cewa jita-jita ne tunda ba mu da shaida cewa abin ya faru, amma kuma ba zai yiwu a sauke su ƙasa da mako 2 bayan wannan jita-jita kuma a ce kwata magana ba ta da alaƙa da wannan jita-jita ba. Ni ina ganin wato wannan jita-jitar ba mu tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, amma yana da wuya a ce kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan saukewa. Zan yi mamaki idan aka ce haka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Dr. Bulama Bukarti, masani kan harkokin tsaro. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin.
Ya ka kalli wannan sauye-sauye da naɗe-naɗe da shi shugaban Najeriya ya yi wa manyan hafsoshin tsaron sojoji?
Wannan sauye-sauye da shugaban ƙasa ya yi na alamta cewa shugaban ƙasa bai gamsu da wato tsakakuranci ko kuma nasarorin da su wato shugabannin tsaro waɗanda aka sauke suka yi a lokacin da suka riƙe waɗannan mukamai ba. Domin kuwa idan ka duba sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar, sun ce sun sauke su ne domin sake ƙarfafa wato yanayin tsaron Najeriya. Kagan aka ce an sauke mutum wanda yake wato hafsan soja ne ko hafsan sojan ruwa ko hafsan tsaro domin a ƙara ƙarfafa yanayin tsaro, wannan yana nuna kenan kasancewarsa a wannan guri wato ba a samu abin da ake so ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kwana-kwanan nan akwai labarai ko jita-jita da aka yi ta ji na wato juyin mulki, wanda idan za a yi juyin mulki a Najeriya, to kaga dai maganar juyin mulki daga gurin sojoji ne. Ma ko da su hafsoshin nan ba su sani ba aka yi wannan yunkuri na juyin, kuma ko da hafsoshin nan ba su sani ba aka yi yunkurin nan na juyin mulki, a sakaci har a ce wato sojoji da suke ƙarƙashin su suna ƙoƙarin ƙulla wani abu da zai iya juya mulkin ƙasa ba tare da su sun sani ba. In kuma sun sani, to kaga abu ma zai iya zama mafi girma. Amma dai ina kyautata zaton tun da cire su kawai aka yi, ba kama su aka yi ba, mai yiwuwa a sakaci ne ko kuma dai wato tsoro wannan abu ya saka a nan shugabanni. Kuma kada mu manta cewa, Malam Zaharaddin, shugabannin Najeriya ba abin da yake tada musu hankali kamar abin da zai taɓa mulkin su. Kuma komai kankantar wannan abu, komai kankantar jita-jita, in dai shugabanni suka ji alamun juyin mulki, to sukan ɗauki irin wannan mataki na abin nan.
To Amma dakta, kafin ka je na uku, shi wannan din ita fadar shugaban kasa bata bayyana maganar ma jita-jita na juyin mulki a sanarwar da ta fitar ba, kuma ma a baya ta kore, ta ce babu ma maganar ma yunkurin juyin mulkin nan.
Haka ne, ba ta faɗa ba a sanarwa, kuma dama ba ta faɗa ba, kuma gaskiya ne ta kore. Sai dai na san kukan ku siyar kun yi wannan labari, kuma shi yasa nake ta maimaita cewa jita-jita ne, tunda ba mu da shaida cewa abin ya faru, amma kuma ba zai yiwu a sauke su kasa da mako 2 bayan wannan jita-jita kuma a ce kwata magana ba ta da alaƙa da wannan jita-jita ba. Ni ina ganin wato wannan jita-jitar ba mu tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, amma yana da wuya a ce kwata ba ta da alaƙa da wannan saukewa. Zan yi mamaki idan aka ce haka. Amma kuma ta yiwu babu din, tunda dai ba tabbas ba ne, muna dai hasashen abin da mai yiwuwa ya faru ne. Na uku, akwai koke-koke na cewa abubuwa sun tsaya cik a cikin wato sojojin Najeriya na ƙasa. Ba sa jin daɗin irin yadda ake maganar shugabanci, akwai matsaloli wajen rashin ƙarfin gwiwar sojoji da sauransu, wanda shi ma mai yiwuwa ya taka rawa wajen cire waɗannan wato hafsoshin. Ita ne fada shugaban ƙasa ta ce ƙarfafa tsaron Najeriya take so ta yi, kuma wato mai yiwuwa tana ganin cewa idan ta yi wannan garan bawul din ne za a samu ƙarfafa tsaron Najeriya din. Dai ta gaice koma mai akalla fada shugaban ƙasa ne ba ta gamsu da tsagaguranci da nasarar da su waɗannan hafsoshin tsaro da aka sauke suka yi ba.
To Dr. Bulama, kai masanin tsaro ne kuma kana nazartar harkokin na tsaro, tun lokacin da shugaban Najeriya a 2023 ya sauke tsaffin manyan hafsoshi ya naɗa su waɗannan waɗanda ya sauke a yau, waɗanne irin manyan nasarori za a ce sun samu?
To wato za ka iya cewa akwai nasarorin da suka samu, wani ɓangaren akwai abubuwan da ba su yi nasara ba, amma in ka kula da manufofin shugaba Tinubu, manya-manyan abubuwan da ya ayyana cewa su ne manufofin shi akan sojojin Najeriya, ni ina ganin ba wanda aka cimma. Misali, abu na farko da shugaba Tinubu ya yi ta magana a kai shine cewa akwai buƙatar canza dabarun yaƙin Najeriya daga yaki na gaba da gaba wanda ake kira conventional warfare, wato irin yaƙin da muka saba da shi na gargajiya, zuwa yaƙin sunkuru. Yana magana cewa wannan yaki da ake ba irin yaƙin Liberia ba ne da ake cewa sojojin Najeriya sun je sun yi nasara, ba irin yaƙin sauran ƙasashen nan ga sauran ƙasashen duniya ne da aka kai sojojin Najeriya ba, wannan yaƙin sari kanoke ne. Saboda haka sai ta kirkiri sababbin dabaru, kuma ba na jin shugabannin sojojin nan sun kirkiri sababbin dabaru isassu waɗanda za su taimaka wajen yaƙar rashin tsaro. Abu na biyu, daga hawan waɗannan shugabannin na tsaro zuwa yanzu, za ka ce a arewa ta gabas, wato ɓangaren da Boko Haram ke ta'addancinta, abubuwa ƙara ƙamari masu kai, kuma ɗan Boko Haram suka dinga kai hare-hare kan sansanonin sojoji, hatta hari na ƙarshe da aka kai malam zai kafin sauke sunan, ana rahoton cewa hari wato sansanonin sojoji huɗu 'yan Boko Haram suka hara lokaci ɗaya. Kuma mun ga yadda yanayin tsaro yake ci gaba da rurucewa, musamman shekara 1, shekara 2 nan a nan arewa ta gabas. Kaga a nan ba za ka ce su hafsoshin nan sun yi nasara irin wanda ake buƙata ba. Sannan in ka koma arewa ta yamma, za ka ga cewa kwata-kwata sojojin da sauran jami'an gwamnati ma sai ka rasa mecece ma manufar gwamnati. Kuma hafsoshin nan da akwai alhakin su wajen tabbatar da cewa idan za a yi, an yi yaƙi, idan sulhu za a yi, an yi sulhu, idan yafiya za a yi, an yi yafiya, amma baka ga cewa an yi wato an yi irin wannan ƙoƙari ba. Inda za ka ce mai yiwuwa sun yi nasara ita ce cewa tun daga hawan shugaba Tinubu ba za ka ce an kai babban harin ta'addanci irin wanda muka gani misali na sace yara 200, 300 a makaranta ba, ba mu ga irin wannan ba. Sannan ba mu ga irin hare-hare manya-manya kamar a ce an kai hari gidan kurkukun Kuje, misali mu ji an fasa babban kurkuku an fito da mutane ba. Haka kuma ba mu ji babban hari irin su harin da aka kai jirgin ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna ba. Amma abin da ya sa ban faɗa maka wannan ba nasara ba ce wadda za a ce ta sojoji ce kaɗai ko hafsoshin sojoji kaɗai. Bangarori ne daban-daban, ma'aikatan gidan yari, 'yan sanda, Sojojin ciki, wato sojojin fararen kaya, 'yan sandan fararen kaya, masu binciken fararen kaya, wato DSS da sauransu. Ni dai gaskiya, Malam Zaharaddin, ba zan iya ware ma wani abu babba guda ɗaya wanda ido na ya gani a harkar tsaro da zan ce ita ce nasara babba guda ɗaya da su waɗannan wato hafsoshin sojoji da aka sauke ba.
Sabon babban hafsan tsaron Najeriya wanda daga Chief of Army Staff, wato shugaban sojoji na ƙasa, aka ɗaukaka mukaminsa zuwa wannan babban mukami da sauran sabbin da aka naɗa. Ya kake ganin za su iya sauya lamura?
To sai mu yi kyakkyawan fata da addu'a, inda da ni da kai duka 'yan Najeriya ne, rashin tsaron nan da rashin zaman lafiya mu da dangin mu ya shafa. Kuma idan mutanen nan su yi nasara, mu ne za mu ji daɗi dan ƙasar mu za ta zauna lafiya. Saboda haka muna musu kyakkyawan fata, muna musu addu'a Allah ya sa su yi nasara fiye da duk wani hafsan soja da ya taɓa yi a Najeriya wajen kawo wato tsaro da zaman lafiya a Najeriya.
Waɗanne ne manyan ƙalubale a gabansu?
To suna da manya-manyan ƙalubale kimanin guda biyar, Malam Zaharaddin. Abu na farko, ƙalubalensu na farko shine akwai manya-manyan rashin tsaro a ɓangarorin Najeriya daban-daban, wajen akwai matsalar Boko Haram da kuma su ISWAP da su Ansaru, waɗannan ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi, wanda ita Boko Haram a kwana-kwanan nan, watannin nan, mun ga yadda take ta ƙara yunƙurowa ta dawo da ta'addancin da ta yi a baya. Kuma mun ga yadda a kwana-kwanan nan, Malam Zaharaddin, la'ari da ƙalubalen Boko Haram sun wuce duk yadda mutum zai yi tunani wajen kisa hare-haren da suke yi suna kaiwa akan sansanonin sojoji. Misali, wanda suka kai a sansanin soja da ke Ngamdu a jihar Borno kimanin makonni kaɗan da suka wuce, Malam Zaharaddin, hari ne da aka kitsa shi ta ɓangarori huɗu daban-daban. Suka tura wasu sojoji suka tunkari sansanin sojojin, suka tura wasu mayaka na farko, suka tura wasu mayaka suka tunkari sansanin sojojin nan Ngamdu da yaƙi na gaba da gaba. Sannan sai suka ajiye waɗansu sojojin, waɗansu mayaƙan a kan hanya, waɗanda su kuma aka ce to idan aka turo masu taimakon su daga wani guri su zo, ku yi musu kwanton bauna, ku kai musu hari. Sannan sai suka bi hanyoyin da sojojin za su biyo, suka dasa bama-bamai waɗanda za su kada motoci idan motocin suka taho. Sannan kuma suka taho da wato jirage marasa matuƙa suna jeho ko bama-bamai a sama. Ta yaya za a bar ɗan ta'adda ya kitsa irin wannan hari wanda ke cike da dabara da hatsari ba tare da an san ma ya aka yi kitsa ba, kuma ba tare da an gano shi lokacin da yake kitsawa ba? To kaga akwai babban ƙalubale akan harkar Boko Haram. Sai abu na biyu, matsalar 'yan bindiga da ke arewa ta yamma. Sai abu na biyu, matsalar 'yan bindiga da ke arewa ta yamma, wanda mun san cewa musamman a ƙauyukan Zamfara, Katsina da Sokoto, waɗannan mutane suna ci gaba da ɗaiɗaita mutane da gidajensu, suna ci gaba da wato kisa irin na gilla, suna kuma ci gaba da ɗiban mutane suna garkuwa da su. Gashi ko matsalar Lakurawa ta zo ta haɗu da matsalar su. Kaga kenan matsalar Lakurawa da matsalar 'yan bindiga, sannan kuma akwai matsala ta 'yan taware waɗanda suke ɓangaren Inyamurai, waɗanda wato suke ƙarƙashin Nnamdi, waɗanda su ma suke ci gaba da ta'addancin su, suna kai hare-hare wato gurare daban-daban. Akalla dai zaka ce akwai waɗannan manya-manyan ƙalubalen tsaro guda uku. In kana so ma zaka ce akwai na huɗu, ita ce matsalar wato ci gaba da fuskantar matsalolin fasa bututun mai da sace-sacen mai da ake a ɓangaren Niger Delta, wanda wannan wato kaifinta ya ragu, amma har yanzu akwai wannan matsalar. Wannan ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu shine matsalar buƙatar garan bawul a cikin harkar soja da kuma wato su sojojin kansu. Domin a yanzu abin da muke magana, bayan ƙarancin kayan aiki irin su makamai da alburusai da sauran kayan aiki da sojojinmu ke buƙata a ƙasa, akwai matsaloli na shugabanci da kuma ƙarfin gwiwa, akwai matsalar cin hanci da rashawa da sauransu wanda ya ma mai harkar soja, wanda shi ma sai an yi ƙoƙarin magancewa. Abu na biyu, akwai matsaloli na ƙananan sojoji na wato rashin nagarta da karɓar cin hanci da rashawa a hannun direbobi waɗanda idan wato irin sojojin nan ƙanana da aka sa akan hanya, da kuma ma Wato raguwar kwarewa na sojojin Najeriya. Malam Zahra,
Wato, Dakta, na ji matsalolin a farko ka ce manya guda biyar ne, amma kuma sun haura biyar ma da ka lissafo kawo yanzu.
Kamar waɗanda ni ina da biyu ma yanzu, ina gaya ma ƙananan matsaloli ne a matsala ta biyu.
Za a yi sojojin nan manyan hafsoshi su yi so iya tunkara waɗannan matsaloli yadda ya kamata?
Ko na farko shine su yi shugabanci da nuna misali. Ne wato ya zama cewa ba za su tura ƙananan sojoji ne su je su su ba da rayukansu, su kuma suna zaune a bariki suna jin daɗin su ba. A'a, kamata a ce su za su zo su shiga gaba a yaƙin nan tare da su, kuma idan suka buƙaci ƙananan sojoji su sadaukar da kansu ko su sadaukar da lokacinsu ko su sadaukar da wani abu, to a fara gani cewa su suka sadaukar. Kuma idan suka yi haka za a samu haɗin kan sojoji, za kuma su girmama su, kuma za a aiki yadda ya dace. Abu na biyu, su yi ƙoƙarin magance matsalar cin hanci da rashawa da kuma rashin ƙwarewa da rashin nagarta da take nema ta mamaye aikin soja. Abu na uku, su ƙarfafa alaƙarsu da al'umma wajen tabbatar da cewa suna aiki a aikace da yake jan al'umma jikinsu, kuma suna yawan bayanai akan abubuwan da wato al'umma ke son su ji bayanai daga hannun sojoji. Abu na huɗu, su ƙarfafa alaƙa tsakanin su hukumar soja da sauran hukumomi da abin da harkar tsaro ta shafe su. Wanda kaga muna da wato kimanin hukumomi sun kai 17 wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar tsaro ko kuma da doka da oda. Misali, 'yan sandan kan wato iyaka, wato 'yan sandan kan iyaka waɗanda kaga ba a ƙarƙashin sojoji suke ba, su kansu 'yan sandan mu na cikin gida, 'yan sandan fararen kaya da sauran duka waɗanda harkar tsaro ta shafe su, Malam Zahraddeen, har da 'yan sandan kula da wato harkar ƙwayoyi NDLEA, duka akwai buƙatar waɗannan sababbin hafsoshi su yi ƙoƙarin jan su jiki, su haɗa kai da su wajen tabbatar da cewa an yi aiki yadda ya dace. Na ƙarshe, wato na biyar kuma na ƙarshe, shine su mai da hankali wajen nuna wa 'yan Najeriya nasarar su a aikace ba da baki ba, ba wai su yi ta zuwa suna cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma ba su wato mutane ba su gani a ƙasa ba. Da aka ce da kare ana biki a gidan, da aka ce da kare ana biki a gidansu, sai ya ce mu gani a ƙasa. Saboda haka ina ganin idan suka yi waɗannan abubuwa guda biyar, to in Allah yadda za su yi nasara, kuma ƙarfin gwiwan 'yan Najeriya za ta dawo, sannan ƙarfin gwiwan sojojinmu waɗanda suke sadaukar da rayukansu zai dawo, kuma za mu yi nasara sosai insha Allah.
Dakta Bulama Bukarti, manazarci kan
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin tsokacin Bulama Bukarti ɗin game da Christopher Musa da kuma inganta tsaron da ake so a yi a Najeriya da kuma yunƙurin juyin mulkin. Duk dai ya taɓo ko'ina, shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.